Assalamu alaikum. Wani likitan ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya shine na uku da ya kamu da cutar Ebola ya isa wani asibiti a Germany domin jinya. Firaministan Falasɗinawa Rami Hamdallah ya tsallaka birnin Gaza domin halartar wani taron tattaunawa. Ɗaliban nan da ke zanga-zanga a Hong Kong sun ce ba za su ja da baya ba, kuma za su ƙara mamaye waɗansu gurare domin amsa wa gwamnatin saboda soke taron tattaunawar da ta yi. A can Iraki kuma, 'yan sanda da ma'aikatan lafiya sun ce wata mota ta tashi da bam a unguwar 'yan Shi'a a Baghdad, inda mutane 12 suka rasa rayukansu. Daga ƙarshe, ƙasar Indonesia ta sha alwashin ƙarin kariyar tsofaffin zanen kogo a tsaunin Sulawesi. Salamu alaikum.